To fa, a karo na biyu Nana Aisha ta fito ta ƙara caccakar Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, inda a yanzu dai shi ne ke trending. Inda Nana Aisha fa ta ƙara fitowa ta kwarewa Hadiza Gabon baya, inda dai take ta magana akan cewar fa ita har yanzu tana kan bakarta. Domin kuwa fa Hadiza Gabon bata kyauta wa Adam A. Zango ba, domin kuwa fa Adam A. Zango shine uba a wajenta, domin kuwa shi ya wayar mata da kai a masana'antar Kannywood, bai kamata ta kware masa baya haka ba. Inda dai ta ƙara jinjina wa Adam A. Zango bisa kalaman da ya yi a hirar da aka yi da shi a jiya, inda yake bayyana cewar fa za ta iya yiwuwa masu sauraron ta ne za su ce ba sa son su ga hoton shi a jikin talk show ɗin, shi yasa ko kuma dai shine dalilin da yasa ta ƙi sa hoton. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi, salamu alaikum. Na yi bidiyo kwana 3 da ya wuce akan maganan Gabon da Adam Zango, abin da ya faru, sai wani biyun zai DM. Eh, saboda Allah shi kina da son kai a wannan maganar da kika yi nan. She has been watching me, irin bai taba gana yi son kai kamar wannan. Yanzu na goyi baya abin da Hadiza ta yi kenan. Ta yi abu mai kyau kenan. Ni ba na goyi bayan Hadiza Gabon ba. Zango, an yi interview na Zango a wani magana. Zango ya ce shi ya daɗe yana complaining abin da ake masa a industry, yanda ake haɗa kai ake munafuntansa. Amma shi ya gode wa Allah Subhanahu wataala, yau ne Allah ya amsa masa addu'a. Wanda yake tunani za su fito a cikin industry su goyi bayan shi ko kuma su zo su bayar da shaida a kan shi, sun koma baki sun yi shiru. Amma mutanen da suke kallon shi, 'yan kallo, wai su suka tsaya mishi, ba abin da ya sa shi farin ciki kamar wannan abin. So ba abin da ya sa shi farin ciki kamar wannan, da wanda ya taimaka da wanda ba su duk ya musu alfarma, babu wanda ya iya fitowa ya goyi bayan shi abu yana samun shi. Babu wanda ya taba fitowa ya dasa kyamara a fuska ya magana akan shi. Amma kuma ya sake wani magana da ya ne bai son kai a wajen nan ba, da ya ce wa shi ya yi understanding da su, ya gane inda suka dosa, saboda duk wanda ya fito ya yi magana a kan shi a lokacin, duk lokacin da abu ya same shi, sai an daina sa shi fim, an daina yi da shi. Me yasa? Saboda shi kuma ya understand, saboda wajen cin abincin su, shi kuma ba zai karɓa abinci a bakin su ba akan su fito su goyi bayan shi ba. Kun ga bai san kai a wajen nan ba. Ya musu uzuri. Amma shi yana emphasize akan manya-manya, ai manya-manya sun wuce munzalin da za a ce za a cire abu a jiki, a bakin su, abinci a bakin su, su fito su yi magana, su ma ba su yi ba. So ni na ganin Gabon ta wuce wannan matsaya yau a industry da Gabon take, a girmanta da ɗaukakan da Allah ya mata, Gabon ta wuce wannan manzalin da za ta dinga jin wai tana tsoro ka a saka ta a fim ko kuma wayansu su daina magana da ita. So na ga ma fim din ma ba fa yin shi take kaman da. Gabon ta wuce wannan matsayin da duk maybe ya taba mata alfarma, wannan tsakanin su ne. So Gabon ta je ta haɗa baki da su, ita ma ta haɗa kai da su, ta zo ta yi abin da ta yi nan, ta yi munafunci ne ko kuma based on a ko kuma akwai wani abin da yake tsakanin su ne wanda shi maybe bai sani ba, din yana ganin kamar babu abin da ya haɗa shi da Gabon. Mace ne kuma Gabon fa, kuka zo na kuka kalle ta, Gabon irin mace nan ne mai riko. Gabon ba ta da easily forgive, ba ta da spirit na wata yafe maka. Manta da magana irin, manta da mutane irin Gabon na masu shuru-shuru na, ko kuma a'a, ka duba macen da za ta duk magana da ta ba ta surutu ai, amma za ta cakakke da magana guda ɗaya ne. Me ta faɗa? Ta ce wato in mutum ya gina gidan shi, ba abin da ya ga ba fenti ne ya ga dama zai yi ba. To kun ga ta nuna muku ita ce take da show nata, mutane da ta ga dama za ta zuba a wajen. Sai kuma a cikin yaranta kuma wani ya fito ya ce in wannan ba ƙauna kuke nuna mishi ba, in kuna son shi ai yana fim, gashi ya fim, ku je ku kalla. Kun ga sun sake sun mishi izgili, sun zage shi a wajen. Ku je ku kalla fim shine so, tunda ba a kallon fim nashi. Kuna claiming kuna son shi, amma me yasa ba ku kallon fim nashi? Kun ga sun jefa muku challenge kuma, saboda sun san ba a yin shi. So Gabon ta wuce Gabon for her not to put ya suna cewa in ya zo season 2 shine da a sa shi. Season 2 da suka ce za a sa shi din ma san faɗa ne, ba fa sa shi za su yi ba.
Tun asali baya zuciyarsu. Ai na yi wannan magana video, na ce yana nan a store. Na san sun mai da shi store, ba na wata kafin zo su mai da wannan martani. Amma na faɗa haka ba wai na yi son kai ko kuma na so Gabon ba, na yi wannan magana saboda abin da ya bani haushi shine yadda mutane suka fito cak suke ta magana, ana ake kwasan yara. Duk abin da ya fito ya faru, ku dinga fitowa haka kuna yi ca akan mutane, kowa ya kakku bar kowa. Ku ga ko duk me kuka kawo zai zama tu abin da ba ku zama tu bias ko da son kai ba. Amma inda kuka fito akan maganar Gaban Adam ba hoto ba, ba maganar hoto ba ne wai me yasa ba sa Adam ba. Allah kawai ya yi amfani da hoto ne, amma abin da kuka yi a rayuwar shi ba ƙaramin abu ba ne. Su 'yan Kannywood mai za su san yes, ba wai ya rasa fans ba ne, yana da fans, yana da mutane. Su ma sai su dan shiga taitayin su kaɗan. So wani zai dinga jin tsoro ma gobe wai irin like ya fito ya zai mishi abu, ya san mutane za su fito kansa. Ai babban abu kuka mishi, ba wai kuma laifi ba ne ku fito ku yi wannan magana ba. Amma ana ake kwasan yara, Boko Haram, komai suna damun mutane, ba ku taɓa fitowa kuna irin wannan korafin ba. Za ku yi shigo kamar abin bai dame ku ba, kamar ma ba ku a cikin kasan. Abin da yake damun mutane da shi ba wai kuma na son kai ba ne. Gaban in kuka duba irin mutane irin Gaban, shi yana faɗa wai bai mata komai ba, amma mutum irin Gaban maybe ya mata wani abin da shi bai san ma yayi ba. Shi karan kanshi bai san ya ma Gaban laifi ba. Gaban tana da irin Gaban irin wani mutane da suke da spirit da ba su da forgiveness ne, ba za ta yafe mishi ba. So ra'ayinta ne, ba za ta sa shi ba. Gashi sun fito sun caka muku magana. Ku je ku kalla fim na su, ku ba su kunya kuma. Ku je ku kalla fim nashi. In dai da ƙaunin dai da gaske ba kuna son shi din ne yanda kuka yi. In ba dai Gaban din ba ne, tun dama kuna jin haushi ta, kuna neman hanyar da za ku zage ta ba. In dai kuna yi saboda zango din ne, ku je ku kalla fim nashi. Abin da zan faɗa kenan, ba wai ko irin like na zo na goyon bayan Gaban ba ne, a'a, showroom nata ne. Ta nuna mishi ba ta yi da shi, ta iya ɗauko yaron shi, yaron da ya yi training, ta invite, amma shi ba ta gayyace shi ba. Mai da duk abin da aka ce ya yi mata, Allah ne zai saka mishi da duk abin da yi. So duk abin da zaka ma dan adam, kaka daina tunanin wai shi zai saka maka. Allah ne zai saka maka. Kuma da duk inda baka taba tunanin sakayyanka, sai kaga Allah ya turo maka shi ta wajen. Shi kuma kaddaransa kenan, sai ya rungume shi. A yau abin da ya zama yau, in dai ɗan Kannywood ne da ba zai zama ba. Abin da ya zama yau, in dai son su ne da bai kai inda ya kai yau ba. Amma Allah ya kai shi. Sai gode wa Allah. Sai cewa ya cika complain, ya cika complain, dole ya complain abu yana zai ga kamar shi kaɗai ne, me yasa aka tsane shi? Amma ya yi shiru ya bar wa Allah, da ya bar wa Allah fa ya ce ya shiga depression ya fi so 50. Tunda bai mutu ba, bai kwanta kan gado ba, stroke bai kama shi ba, ya gode wa Allah subhanahu wataala. Allah na tare da shi. In Allah ya ce ko me zai zama a duniyan nan zai fi wannan matsayin da yake, wallahi zai fi, ba su isa su hana shi ba. Su ɗin da suke zuwa gaba gaba sai yana ganin kamar shi yana baya, a'a, lashi lokacin ne bai kai ba, ko kuma a inda Allah ya ce zai kai kenan ya tsaya inda ya tsaya kenan. Tun da ya samu kanshi kawai gode wa Allah. Me ga yake nema a duniya? Me ya kawo, me zai tafi da shi? Ya zama mai wadatar zuciya, ya ishe shi kawai, ya alhamdulillah. In Allah ya ce wallahi zai wuce su nan gaba, yayin su kenan. Nashi din sai ga duk an manta, an manta, sai ga yayi Allah ko sai ya daga shi. Haka rayuwa yake. Ba wai na goyon bayan Gaban ba ne, Gaban ai Gaban ba shi kaɗai ba ne ta ma budurci ba. Mutane da yawa nawa kuka san da Gaban da yau ba sa tare? Da yawa nawa kuka san shi da Gaban wanda ta Gaban din ba ta tare da su kuma wanda ta musu budurci din? So in ba na zango ba ne zama na farko, kuma ba shi zai zama na ƙarshe ba, kuma ba na goyon bayan Gaban ba ne, ba na goyon bayan gaba abin da ta yi ba. Kawai abin da in kuka duba magana nan da mun da mu adalci, na yi magana akan mutanen, abu ya faru da mutane haka a dinga fitowa ana magana. Abin da na ci kenan.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nana Aisha ta fito ta ƙara caccakar Hadiza Gabon akan Adam A. Zango, inda dai take ta alawadai da ita, inda take magana akan cewar fa gaskiya Hadiza Gabon bata kyauta ba, domin kuwa fa Adam A. Zango shine ya mata riga ya mata wando a masana'antar Kannywood. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,